Wanda ya ɗauka nauyi shine Ismail Sani. Za ku iya kasancewa tare da mu a YouTube domin samun wasu littattafan.
Ko da jin haka sai hawayen Larkur suka zubo kan ƙirjin Gurbur. Ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa ni maganin tahowa inda zaka, amma ne maka alkawarin cewa ba zan taho ba sai tare da wanda ya kashe ka. Larkur na gama faɗin haka sai idanun Gurbur suka kafe, jikinsa ya sandare. Nan take Larkur ya sake fashewa da kuka, sannan ya ajiye gawar Gurbur a ƙasa a hankali. Duk abin da ke faruwa gaba ɗaya mayaƙan wajen sun zama 'yan kallo. Shi ko Dawamul Huzubur har yanzu kuranta kansa yake, yana ta kyalkyala dariya. Tazarar da ke tsakaninsa da Larkur ba ta wuce taku 10 ba. A wannan lokaci gawawwaki sun yawaita a filin yaƙin, jini ko sai malala yake kamar an buɗe teku. Daga cikin rundunar su Larkur waɗanda suka rage ba su fi su 300 ba, alhali da can su 150,000 ne. Ba zato ba tsammani sai Larkur ya kwaɗe ihu, ya yi kururuwa, sannan ya miƙe tsaye ya ruga kan Dawamul Huzubur. Hannunsa na kan battar fatan nan da nufin ya fidda ruhin Dawamul Huzubur daga ciki ya nuna masa. Ko da idanun Dawamul Huzubur suka kai kan battar da ke ɗora ƙugun Larkur, kuma ya fahimci cewar wani abu ne a ciki, Larkur yake ƙoƙarin fitowa, sai daka tsalle daga inda yake, kai ka ce kibiya aka cillo. Kafin Larkur ya zura hannunsa cikin battar, tuni Dawamu Huzubur ya daki ƙirjinsa da ƙafafu biyu. Sai ga Larkur ya yi tsalle sama ya faɗo ƙasa ba tare da samun nasarar zaro kurwar ba. Kafin ya miƙe tsaye, Dawamu Huzubur ya sake dira a gabansa tare da kama masa wawan sara. Cikin zafin nama Larkur ya kare saran da takobinsa yana da kwance. Nan fa suka fara artabu, da yake Dawamu Huzubur ya fi Larkur ƙarfi, jarunta da iya yaƙi nesa ba kusa ba, sai ya zama Larkur baya iya mai da martani face ƙoƙarin kare kansa kawai. Ko da aka samu rabin sa'a haka, sai Dawamu Huzubur ya galabaitar da Larkur har ya buge takobinsa ta faɗi gefe guda. Dawamu Huzubur ya kafta Larkur sara ya ƙirji, shi koyarin tuma uban ihu. Ya sake ɗaga takobinsa ya narka masa wani sara a cinya, sai ga cinyar ta gutsire ta zama gundumi. Tsananin raɗaɗin saran ya sa Larkur ya rintuma wani ihu wanda ya fi na da. Dawamu Huzubur ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ya sake kaftara masa sara a ɗaya cinyar, ita ma ta gutsire, take Larkur ya sume. Ko daga nan haka sai Dawamu Huzubur ya sake bushewa da dariya keta, ya ci gaba da yi wa kansa kirari yana mai cewa, ni ne gagaro uban kangararru, ni ne sarkin jaruman duniya dodon kowa, na rantse da kaifin takobina yau sai na yi gunduwa gunduwa da sassan Larkur, sannan na kama sarauniya Hashalai na biya buƙata ta da ita, kuma na sassara ta kamar yadda zan yi wa ɗan uwanta yanzu. Lokacin da wannan abu ke faruwa, sarauniya Hashalai na laɓe a can bayan filin yaƙin akan wata bishiya tana hange. Ko da ta ga yadda Dawamul Huzubur ya kace-kace da jikin Larkur, sai ta fashe da kuka, ta ce, na rantse da girman karagata, yau ba zan ga wulaƙancin sarki Dawamul Huzubur ba, duk abin da zai yi da ni sai dai yi da gawata. A can filin yaƙi kuwa, bayan Dawamu Huzubur ya gama kirarinsa, sai koma kan Larkur ya ga ko motsi da numfashi ba yi. Ko daga nan hakan sai ya sake bushewa da dariya, ya ce, ya kai Larkur, ai ko da ka mutu ba zan yi maka afuwa ba, lalle sai na tabbatar da rantsuwa ta a kanka. Yana gama faɗin haka ya ɗaga takobinsa sama da nufin tsinke wuyan Larkur. Ba zato ba tsammani sai Larkur ya wuf ya zaro ruhin nan daga cikin battar da ke ɗaura a ƙugunsa, ya nuna shi ga Dawamu Huzubur. Faruwa hakan ke da wuya sai aka ji Dawamu Huzubur ya kwarara ihu a lokaci guda kuma ya kame kyam kamar gunki. Nan take gangar jikinsa ta bushe raƙau, sannan ta kama tsatsagewa tana rugujewa kamar ana fasa dutse. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 5 ba ya ruburbushi ya zama turɓaya. Larkur ya buɗe fuka-fukansa yana layi, jiri na ɗibarsa, ya daka sauran dakarunsa tsawa ya ce, me kuke jira da sauran jama'a zaluman sarkin nan? Nan fa dakarun Larkur suka ji sabon ƙarfi da ƙwarin gwiwa ya zo musu. Nan take suka afka dubunnan ɗaruruwan dakarun, aka ci gaba da yaƙi. Duk da cewar jikin rundunar sarki Dawamu Huzubur ya yi sanyi bisa ganin mutuwar sarkinsu, amma sai da aka shafe kwana guda da yini ana wannan yaƙi sannan aka samu nasarar ƙarar da rundunar Dawamu Huzubur. Har aka gama yaƙin Larkur bai mutu ba, kuma shine fi kowa taka muhimmiyar rawa a yaƙin. Al'amarin Gimbiya Hashalai kuwa, bayan ta bar kan bishiyar da take laɓe, sai ta tashi ta koma cikin gari ta isa turakarta.
Da zuwa sai ta ɗebo wata guba ta zuba a cikin ruwa, sannan ta ɗauka ta sa a baki za ta kwankwaɗe. Kawai sai ta ji an buge kwatandar da guban nan ke ciki, ta faɗi ƙasa ta fashe, ruwan ya zube. A fusace ta juya ta ga wanda ya aikata hakan. Kawai sai ta ga ashe ni ce tsaye a gabanta ina zub da hawaye, kuma goye a bayana jariri ne yana ta tsala kuka. Cikin faɗa na dube ta nace, dan me zaki kashe kanki alhalin gashi can mijina ya kashe sarki da wa zubar, har ma sun afka sauran rundunarsa? Shin ba kya son kirayi tare da ɗa namiji ne? Ki sani cewa ko da Larkur ya tafi muna da madadinsa, gashi nan goye a bayana. Ko da jin haka sai Gimbiya Hashalek ta yi sauri ta karɓi jaririn ta rungume shi tana ta kuka, sannan ta hau sumbatarsa tana mai cewa, hakika wannan yaro ya cika Markahul Sabus. Ya ke matar ɗan uwana, ki sani cewa tabbas ɗan uwana ba zai yi rai ba. Me zai hana mu ƙoƙarin mu kai masa jaririn nan ya gani kafin ya bar duniya? Cikin alamun tsoro na ce, a'a, kin sani cewa zuwa filin yaƙin na akwai haɗari matuƙa. Idan muka je za mu iya yin asarar rayuwarmu da ta wannan jariri. Gara dai mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara, tunda da ya bar mana wasiya sai mu yi ƙoƙarin idar da ita akan wannan ɗanasa. Da wannan shawara muka aiki. Bayan kwana guda da yini ɗaya aka gama yaƙi, aka kawo gawar jarumi Larkur aka ajiye a tsakiyar fada. A wannan rana ni da Gimbiya Hashalek mun yi kuka mara misaltuwa. Sai da muka kasance cikin baƙin ciki da begen mahaifinki, muna kuka dare da rana har tsawon wata 3. Wannan shine takaitaccen tarihin jarumtakan mahaifinka Larkur bin Sabus. Sa'ad da Samaratu ta zo ƙarshen wannan labari sai ta ga Markahul Sabus, Boka Jinshan da Boka Sulbaini duk suna zubar da hawaye dan tsananin tausayi. Jinshan ya ce, ya kai Markahul Sabus, hakika mahaifinka babban gwarzo ne kuma wajibi ne ka gaje shi. Lalle za ka yi nisan kwana a duniya, kuma duk irin bala'in da za ka shiga sai ka kuɓuta. Markahul Sabus ya ajiye zuciya ya ce, anya ko zan iya fita daga sharrin Boka Shamhuru? Ni yanzu babu abin da ke damuna face rashin tashin masoyiyata Gimbiya Sima. Yau saura kwana 3 ta mutu in dai ba a tashe ta daga wannan barci mai nauyi ba. Mu ku ga munan cikin keji a tsare kamar tsuntsaye, ba mu da ikon fita balle mu je mu tashe ta. Kamar daga sama sai suka ji an ce, kar ka samu damuwa, ni yanzu zan iya kuɓutar da ku amma bisa sharaɗi guda. Markahul Sabus, Samaratu, Jinshan da Sulbaini suka kama leƙe-leƙe ta cikin kejin da suke ciki don ganin wanda ya wannan magana, amma ba su ga kowa ba. Daga can sai suka ji an bushe da dariya, ba zato ba tsammani sai ga aljani Durfus ya bayyana a gabansu. Ko da ganinsa sai Boka Sulbaini ya daka masa tsawa ya ce, kai Durfus, ashe kai ba bawa na bane? Maza ka buɗe mu daga cikin wannan kejin. Wai shin maya aka ka farka daga nan doyan barci alhalin su Jafaru sun sha da kai banju? Kai da ba za ka farka ba sai bayan shekaru 20 sa'ad da su Jafaru suka gama karanta kundin tsatsuba. Ko da jin wannan batu sai aljani Durfus ya kyalkyale da dariya, sannan ya murtike fuska ya ce, ya kai Sulbaini, kai sani cewa zaman da na yi tare da kai tsawon shekaru ban yi shi a banza ba. Cikin hikima da dabaru na rinka satar sirrinka da tsafinka har na mallake skaf. Haka kuma na mallake na Boka Jinshan da na Bokanya Samaratu cikin dabarar leƙen asirinku ba tare da kun sani ba. Bisa wannan dalili ni ma na zama gawurtaccen boka, amma ɗayan ku bai sani ba. Tunda na ji an fara batun tsatsuba sai ne lamo kamar ba da ƙarfin sihirin, domin na faki ido na raba su Jafaru da kundin na kama gabana, amma sai su Jafaru suka shammace ni suka bani wannan banjin na sha. A halin yanzu ba ni da burin da ya fi na mallaka sabon kundin tsatsuba na biyu wanda ake kan rubutawa. Dangane da yadda na tashi daga bacci mai nauyi kuwa, al'amari ne na sa'a. Idan ba ku manta ba, akwai lokacin da Markahul Sabus ya samo tsumin dodo Kiryanu har ya zubar da shi ƙasa ta tsotse. To wannan tsumin ne ya ta tafi a ƙarƙashin ƙasar har ya je jejin da nake kwance ya bulbulo ta ƙarƙashin ya lulluɓe ni. Take kwa na farka daga barcin, domin shi wannan tsumi inda ya zube a ƙasa ƙa'ida ne sai ya tafi duk inda mai buƙatarsa yake ya riske shi. Bayan na farka sai na kwashe tsumin gaba ɗaya na ɗure shi a cikin kwalba na kai ɗakin tsafi na na ɓoye. Kamar yadda na ce da ku a baya cewar zan kuɓutar da ku daga cikin wannan tsafaffen keji, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin ku shine daga yau ku duka za ku zama bayina, duk aikin da na sa ku za ku yi min shi. Kun amince ko ku kuna da shawara? Yayin da su Samara suka ji wannan batu daga bakin aljani Durfus sai duk suka yi tsuru-tsuru, wannan ya dubi wannan, wancan ya dubi wancan, suka kasa cewa komai. Ko daga na haka sai Durfus ya kyalkyale da dariya ce, shikenan na ba ku kwana ɗaya rak ku yanke shawara. Yana gama faɗin haka ya ɓace, suka neme shi suka rasa.
Wannan shine abin da ya faru tsakanin su Markahul Sabus da aljani Durfus, wanda ya tashin bazata daga nan wayan bacci bayan Samar ta gama bayar da labarin Larkur bin Sabus, mahaifin Markahul Sabus. Al'amarin Boka Shamhuru da Sarki Lu'manu kuwa, bayan sun gudu daga birnin Khartoum inda aka fafata gagarumin yaƙi, ba su zame ko ina ba sai fadar Shamhuru wacce ke can tsibirin Baharzos. Wannan wuri nisansa da duniya tafiyar shekara 1000 ce. Cikin tsananin galabaita suka bayyana tsakiyar fadar. Ko daga nan halin da suke ciki, sai wani hadimi ya sauri ya yayyafa musu wani ruwan sihiri. Take ruwan sihiri ya lulluɓe raunukan da ke jikinsu, jini ya daina zuba, suka samu kuzari. Nan take aka kawo musu ruwan magani suka sha. Shamhuru ya miƙe yana mai tafiya da ƙyar, ya shafa wani gabjejen allon tsafi, sai ga hoton duk abin da ya faru tsakanin Sarki Hudes da su jarumi Hubairu bayan an gama yaƙin nan bisa batun tafiya ɗauko Gimbiya Sima. Haka ku allon tsafin ya sauya launi, ya nuna masa abin da ya faru tsakanin aljani Durfus da su Markahul Sabus. Ko daga maganin waɗannan abubuwa sai Boka Shamhuru ya kyalkyale da dariya, sannan ya dubi Lu'manu ya ce, ya kai wannan sarki, hakika yanzu ne na san zan nuna sauran bokan duniya da dukkanin maƙiyanmu cewar na cika matsatsibi, su ko matsafa ne kawai masu aiki da sihiri zalla, amma ba su san sirrin tsatsuba ba. Shamhuru ya shafi garin fadar, bango ya buɗe tamkar littafi, sai ga waɗansu irin kayan yaƙi waɗanda aka ƙera daga ƙarfen deman kala-kala, sai sheƙi da walwali suke, ga sunan birjik ba adadi. Shamhuru ya tafi, wasu gungun dakaru guda miliyan 1 suka bayyana a gabansa, kowanne ɗaya daga cikinsu ya ninka aljani Ramna Kagu sau 40. Shamhuru ya dube sai ce, ya kuma ya kana ababen alfahari na, ku sani cewa yau shekaru 1000 kenan kuna ɗaukar horon yaƙi, haka kuma waɗannan makaman yaƙin shekarunsu 1000 a cikin tsumin baƙar guba. Ban taɓa tura ku cikin duniya ba don yin wani aiki. Yau ina son ku ɗebi makaman nan ku rabu kaso biyu. Kaso guda ku je ku hallaka jarumin Hubairu tare da tawaga aljanun da suka raka shi ɗauko Gimbiya Sima. Kaso guda kuma ku je ku kamo min aljani Durfus ku zo da shi nan, domin a halin yanzu babu wani hatsabibin aljani kamar sa a doron ƙasa. Idan muka yi sake mallaki wannan sabon kundi da ake rubutawa, zai iya zama matsatsibi. Sa'ad da Shamhuru ya zo na azancensa, sai Sarki Lu'manu ya sujjada a gare shi ya ce, ya shugabana, ina son ai wannan tafiya tare da ni, domin ba ni da burin da ya fi na kashe Hubairu da hannuna. Ko da jin wannan batu sai Shamhuru ya kyalkyale da dariya, sannan ya ce, ya kai Lu'manu, kai sani cewa a halin yanzu Hubairu ya samu kyakkyawan horon yaƙi a wajen Sarki Hudes. Idan ka kara da shi ba za ka samu nasara ba, amma ka sani cewa horon da na baiwa waɗannan dakaru ya ninka wanda ya samu sau 10. Ni kaina ba da irinsa. Yanzu zan sa horon a jikinka, in ya so sai ka bi su ku tafi tare. Nan take Shamhuru ya dubi dakarun nan, sai kowannen su ya buɗe bakinsa, wani irin haske mai tartsatsin wuta ya rinka fita. Hasken ya taru a waje ɗaya, ya dunkule, ya zama kamar curin nakiya. Shamhuru ya damƙe hasken, sannan ya buɗe bakin Lu'umanu ya jefa ciki. Kawai sai jikin Lu'umanu ya kama makyarkyata. Cikin ƙanƙanin lokaci zufa ta lulluɓe shi, take girmansa ya ninka na da sau 10. Ƙwanjinsa ya kumbura, jijiyoyin jikinsa suka tashi suka yi burɗin-burɗin. Idan ka gan shi sai kai zaton irin mutanen farko ne. Shamhuru ya sake bushewa da dariya, ya dube shi ce, ya kai Lu'manu, yanzu ya kake jin kanka? Lu'manu ya buɗe baki cikin gwandareriyar murya mai aman sauti ya ce, ya shugabana, ina ji a jikina cewar na fi duk wani abu mai rai zafin nama. Ina jin cewa zan iya kewaye duniya a cikin daƙiƙa 10, kuma ina jin cewar zan iya naɗa gammo a ɗora min duniyar gaba ɗaya na ɗauka a kaina. Haka kuma ina jin cewar ni kaɗai zan iya yaƙi da dukkanin halittun duniya, walau mutum da aljan, dabbobi da tsuntsaye, na halaka su gaba ɗaya. Ko da jin haka sai Shamhuru ya tuntsire da dariya ya ce, haƙiƙa duk abin da ka faɗa haka yake. Ya kai Lu'manu, ka bi waɗannan dakaru nawa ku tafi zuwa ga wannan gagarumin aiki, tabbas nasara na gare ku. Kafin ku dawo zan shiga ɗakin halwata dan ne tsatsuba na gano hanyar da zan gama cika babban matsatsibi da wuri don samun nasara akan Sarki Hudais na birnin Khartoum. Hakika shine kaɗai matsala ta a doron ƙasa. Shamhuru na gama faɗin wannan batu ya shafi garu, wata ƙofa ta buɗe faɗa ciki. Ƙofa ta sake rufe kanta. Su kwa dakarun nan masu horon shekara 1000 sai suka kwashi makaman da aka tsima a cikin ruwan baƙin dafi tsawon shekaru 1000, suka buɗe fuka-fukansu suka yi sama cikin hanzari. Lu'manu ya hau kan darduma tsafinsa ta yi sama da shi ta riske su, sannan ya haye kan ɗaya daga cikinsu ya zauna, aka ci gaba da kwarara gudu a sararin samaniya.
Wannan shine abin da ya faru tsakanin Boka Shamhuru da Sarki Lu'manu na birnin Tehran bayan sun gwabza gagarumin yaƙi da su Jarumi Hubairu a birnin Khartoum, inda Sarki Hudes ke mulkin musulman aljanu. Al'amarin su Jafaru kuwa, bayan sun fito daga cikin kundi, sa'ad da kishi ya murtuke Elisa, sai ta kama hannun Jafaru ta ja shi gefe guda ta ce, "Wai kai menene nufinka akan Masharila ne?" Cikin mamaki Jafaru ya ce, "Ban gane wannan tambaya ba. Me kike son ki sani?" "Ina son na san matsayina a wajenka, ita kake so ko ni?" Ko da jin wannan tambaya sai Jafaru ya kyalkyale da dariya ya ce, "Amma ban taɓa sanin cewa kina da matuƙar kishi ba sai yau. Yaushe na haɗu da Masharila har da zaki zarge ni da santa?" Elisa ta murmushi ta ce, "Kar ka ga laifina. Dole ne mutum ya kishi akan abin da yake so, musamman idan ya ga ana ƙoƙarin raba shi da abin." Abin tambaya a nan shine, shin aikin kundin tsatsuba zai kammalu? Waye zai auri Gimbiya Sima tsakanin Sarki Lu'manu Markawul Sabus da Jarumi Hubairu? Shin Boka Shamhuru zai gano hanyar samun nasara akan Sarki Hudes ya zamo babban matsatsibi? Sai marubucin ya ce nemi littafi mai suna Matsatsibi don ci gaban wannan labari. To nan muka kawo ƙarshen littafin kundin tsatsuba na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Muhammad Umar Kai Gama na karanto muku. Na fatan wannan labari ya ɗebe muku kewa. Amma ku tuna cewa ba a yadda wani ko wata su sarrafa wannan karatu ba, ba tare da yarjewar makarancin ba. Ku huta lafiya, sai mun gamu a littafi na gaba.
Wanda ya ɗauka nauyi shine Ismail Sani. Za ku iya kasancewa tare da mu a YouTube domin samun wasu littattafan. Domin samun sauran labarin za ku iya ci gaba da bin mu a YouTube.